A yau muna tafi da sharhin fim ɗin Ango. Inda za mu tattauna akan jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin, kana mu tattauna akan takaitaccen labarin fim ɗin, har ma daga bisani mu yi sharhi akan darasi ko kuma saƙo da shirin yake ƙoƙarin nunawa.
Ni daga ke na kulle shafin soyayya da 'yan mata, ban dama na zama ango nake ne ba zan miki ƙarya ba.
Jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin Ango sun haɗar da Adam A. Zango, Aisha Aliyu Tsamiya, Sultan Abdulrazak, Mamun Gombe, Balarabe Jaji, Aisha NTA, Salisu S. Fulani, Rabi'u Rikadawa da dai sauransu. Rubuta labari Sultan Abdulrazak, shirya Abba Kabugawa, bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Ga hannu na riƙe maza jara gama muradina, ni inda da ke ban san kowa a sashe na, zan zauna da ke.
Takaitaccen labarin fim ɗin Ango, Ahmad da Sadiya masoyan asali ne, inda har ya kai da sun yi aure. A ranar da ƙawayen amarya wato Sadiya suka raka ta zuwa ɗakinta, aka yanka ta a lokacin da angonta Ammar ya shiga banɗaki domin yin alwala. Ya zo ya tarar da wannan aika-aikar, inda ya kira abokinsa Aliyu.
An yanka ta. Wallahi sun yanka min matata.
Garin yaya haka ta faru?
Bayan kun fita, na je na kulle ƙofar falo. Na dawo na kulle wannan ƙofar, na ce mata mu je mu yi alula mu zo mu nafila. Na shiga bayan gida na yi alula na fito na tarar da ita haka. An yanka ta, ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka ba. In dai ba aljanu ba ne, babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu waye ya samu damar shigowa gidan nan har cikin ɗaki kuma a irin wannan lokacin, sannan ya aikata wannan mummunan aikin kuma ya shiga ya tafi?
Ban sani ba, ban sani ba. Na tambayi mai gadi, mai gadi ya ce babu wanda ya shigo gidan nan.
Washe gari da safe mahaifiyar Ammar wato Umma ta zo gida hankali a tashe ta tarar da Aliyu a farfajiyar gidan.
Zargi ne kawai ake masa, kuma wallahi ina tabbata Ammar ba zai iya kashe mutum ba.
Wallahi ɗana Ammar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba, balle kuma matarsa Sadiya. Wallahi ƙarya ake masa, wallahi baya kisa, ba zai iya kisa ba.
Ko da aka faɗa wa mahaifin Sadiya abin da ya faru.
Ba zai yiwu ba. Sam shi ma sai an kashe shi. Allah ai dole ne yadda ya kashe min ƴata babu abin da zai hana shi ma ba za ka dole ya ɗanɗane ita ma abin da ɗanɗana. Allah ka eh yawwa, domin wallahi ba zan yi ba Allah kuwa.
Ana haka aka shiga kotu inda aka gurfanar da Ammar da tuhumar shi ya kashe amaryarsa wato Sadiya bayan an kai ta ɗakin mijinta.
Mai ƙara da wanda ake ƙara duka suna cikin kotu?
Tun bayan da lauyan masu ƙara ya tambaya Ammar.
Daga lokacin da aka kai amaryan nan tare da ƙawayenta, bayan minti 30 da burowarsu aka kashe ta. Kuma ya mai girma shari'a, daɗin daɗawa ita kanta ƙofar shiga gidan a kulle take. Haka kuma ƙofar shiga ɗakin da abin da al'amarin ya faru dukkan su a kulle suke gaba ɗayan. Ya mai girma shari'a, shi kansa ya tabbatar da haka. Shin in ba shi kashe ta ba, ita ce za ta kashe kanta? Wannan kotu tana da shari'u da yawa a gabanta. Saboda haka taimaka ma kotu, ka taimaka ma kanka domin ka yi ma kotu bayani dalla-dalla na gaskiya domin a wuce gurin.
Babu dalilin da zai sa in kashe matata bayan da ni da ita duka muna son juna aka aura mana.
Ya mai girma shari'a, iyakacin tambayoyin da zan masa kenan.
Daga bisani barista Yazid ya fara gabatar da shaidunsa na farko wanda mai gadi ne inda yake tambayarsa.
Malam Bala mai gadi. A lokacin da ƙawayen murgayiyar Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ni da kaina na buɗe musu ƙofa suka shigo, kuma ni na buɗe suka fita.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Komawa na yi na zauna, sai na ji wayata tana ƙara. Hakan ya sa na tashi domin amsa wayar. Matata da ke ƙauye ta kira ni. Ba ma ɗaga wayar ba, ta katse. Ina ƙoƙarin kira ni sai na ji muryar Yallaɓai yana kira na.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Bayan na fito ne sai Yallaɓai ya tambaye ni ko akwai wanda ya shigo, sai na ce mashi babu wanda ya shigo. Daga nan sai ya juya ya koma ciki.
Kana ya nemi da mahaifin Sadiya ya gurfana a gaban kotu.
Kafin haɗuwar yanka da Ammar, shin ko ta taɓa yin soyayya da wani ne?
Ƙwarai kuwa, amma daga baya ni da kaina na katse alaƙa.
Saboda me kai ƙoƙarin raba su duk da ka san da akwai soyayya tsakaninsu?
Saboda ba su dace ba.
Kamar ya ba su dace ba?
Sannan kuma ya umarci mahaifiyar Ammar ita ma ta gurfana a gaban kotu.
Ko za ki iya mana bayanin dalilin da yasa kike son haɗa auren Nuratu da Ammar?
Saboda ba ta da kowa sai mu a matsayinta na mareniya, kuma sai na fahimci za ta fi samun kulawa a wurin shi fiye da duk inda za a kai ta aure.
To amma ba ki yi tunanin shi zai iya ƙin santa ko ita za ta iya ƙin sansa ba?
Shi dai ya nuna min yana da wacce yake so. Ban yi tsammanin samun matsala daga wajenta ba, saboda na ga alaman tana son sa.
Alama kika gani ko kuwa dai tabbatarwa kika yi?
Alama dai na gani, zai iya kasancewa ba son aure take masa ba. Ƙauna ce dai ta ƴan uwantaka, tunda dai jininsu ɗaya.
Shikenan, nagode. Iya tambayoyin da zan iya mata kenan, ya mai girma mai shari'a.
Sannan aka gurfanar da ƙanwarsa mai suna Nuratu a gaban kotu, inda ake tambaya ta sau nawa suka haɗu da Sadiya.
Mun haɗu da ita aƙalla sau uku.
A nan ne kuma barista Yazid, bayan ya ji sau nawa suka haɗu, ya ƙara da cewa ta ya har aka yi ta san mutuwar Sadiya batun cewa Aliyu bai faɗa ba, kuma daga Aliyu sai Amman ne suka san mutuwar.
Shikenan Malama Nuratu, wane ne ya sanar da ke rasuwar Sadiya wanda har kika sanar da mahaifiyar tun kafin shi kansa Ammar ɗin ya faɗa wa kowa?
Nuratu ta furta da bakinta bayan ta ga babu sarki sai Allah cewa.
Na rantse da girman Allah ne na kashe ta.
A nan kotu ta nemi da ta bayyana meye dalilin da yasa ta yi haka.
Tun daga lokacin da na ji cewa yayi Ammar ba ni zai aura ba, na shiga cikin damuwa matuƙa, musamman ma ranar da Sadiya ta fara kawo ziyara gidanmu. Amma na yi ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki saboda ba na so a gane abin da yake damuna. Na shiga damuwa don na kasa controlling ɗin kaina. Hakan ya haddasa min matsala. Tun daga wannan lokacin na ɗaukar wa kaina alƙawarin canza duk yadda za a gane ina cikin damuwa. Har izuwa ranar da aka ɗaura wa Yaya Ammar aure da Sadiya. A ranar ne na ɗaukar wa kaina alƙawarin kawo ƙarshen matsalata da kaina, duk da wani sashi na zuciyata tana ana hana ni aikata hakan. Amma ina, na yi nisa akan cikar burina akan abin da nake so na aikata.
Ko da kotu ta ji dalili, sannan kuma ta ji cewa ita ta yi kisa ba Ammar ba.
Bisa ga hujjoji da shaidun da kotu ta tanada a gabanta wanda ya gabata a gabanta a lokacin da ake wannan shari'a. Da haka kotu ta gamsu ta wadatu da cewa Ammar ba shi da laifi, kuma kotu ta ba da umarnin a sake shi cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. Da haka la'akari da shaidu da ikirarin da Nuratu ta yi da kanta a ɗakin shari'a ya nuna cewa Nuratu ita ta aikata laifin da ake zargin ta akan shi. Bisa ga laifin da ta aikata, kotu ta yanke ma Nuratu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Bayan an gama shari'a, su Ammar da Umma sun fita daga cikin kotu, inda Nuratu ta samu Umma domin neman yafiya.
Na san cewa ban cancanci yafiya daga gare ki ba, amma don Allah ina so ki yafe min, don na riga na san cewa tawa ta ƙare.
Na yafe miki. Ki duka mun yafe miki.
Masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen sharhin fim ɗin Ango. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Baba Suda, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum.
Ango, na ce ango.